الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي، لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه، ولكن إذا دعيتم فادخلوا، فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستانسين لحديث. إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم، والله لا يستحيي من الحق. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن، وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده، ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. إن ذلكم كان عند الله عظيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا، فهم النبيين والمرسلين، وهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، ومن لا يترك كاملا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشهيد لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتينا بالظفر. فبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 53 a cikin sura ta 33, ita ce Suratul Ahzabi, inda Allah maɗaukakin sarki ka yi muna bayani akan waton masu shiga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama wurin uwayensu, don matan Annabi uwayensu na. Inda Allah ka cewa, ya ayyuhal ladina amanu La tadkhulu buyutan nabi illa an yu'zana lakum. Ma'anar wannan, wa ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la tadkhulu buyutan nabi, kada ku shiga wato gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine ɗakunan matansa, illa an yu'zana lakum, sai idan an yi muku izini, fiddu kuli, ga shiga ɗakunan gidan nan, biddu'a, da kiran ku da aka yi. Wato wannan aya sanadin saukarta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sanda ya auri Zainabu bintu Jahashin, dama yadda aka yi mata walima, duk matan manzo Allah babu wanda sun samu walima kamar ta. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara jama'a, bayan ta tare gidansa ya tara jama'a, aka yi abinci kala-kala, hadda akuya aka yanki sallallahu alaihi wasallama. Ita duk cikin matanta ita ɗaya ya samu aka yi lokacin da aka yi walimata aka yanke hadda akuya. Saboda haka jama'a suka taru ƙwarai gidan manzon Allah, aka ci liyafa. Bayan an ci liyafa sai ɗaya wasu suka fita, sai wasu suka yi zama masu cikin gidan Annabi suka ƙi hita. A'a, bayan sun ƙi hita sai abin ya dami Annabi, ya dami Annabi. Annabi saboda ya yi musu dibara sai ya taso da shi Anas ya ce sai Annabi ya tashi sai ya yi gehen Aisha, don Annabi sallallahu alaihi wasallama kowace mata ta gehen ta daban, sai ta yi gehen Aisha. Sai Annabi ya ce sai ni bi shi, ya ta can ga bakin kulkin ƙofar ɗakin Aisha ya tsaye jim jim, ko da ya dawo ya iske mutane na zaman su. Ya sake ya koma, ya koma ya zaga, ya koma ya ce kuma ya tsaye can jim jim, kuma ya dawo kuma iske mutane na zaman su. Na uku ya sake koma kuma ya dawo jim jim, sai iske mutane na zaman su. Ya damu kawai sai ya shiga ɗaki, sai ya sako labule. Ya ce ana zai ce ina ba, sai ya sako labule ya tare, shi ke nan shige ɗakinsa. To akan wannan Annabi sallallahu alaihi ya samu damuwa akan wannan. Saboda shi sai ga aya, ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum. Sai aka yi muku izini shiga, biddu ga shiga din, bidduwa ya sabacin kiran ku da aka yi don walima, ila da amin zuwa ga cin abinci na walima. In an kira ku to fa da ku shiga, amma fa in kun shiga ghayra nazirina, ba wai ku zo ku shigo gidan Annabi. Dama su mutanen kashi uku suke, akwai waɗanda suna shiga gidan Annabi ba tare da izini ba don in an ƙara abinci su ci. Akwai waɗanda suko sai an kira su sannan su shiga, kamar irin wannan kiran. Akwai waɗanda suko dama mabukata na jiran ɗaya suka da jiran an abinci ya to Annabi ya ɗauko sai zo zo na su da Annabi sallallahu alaihi wasallam, don shi Annabi tare da jama'a ya ci abinci sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai ya zan waɗanga da ka sowa su ci abinci sai su zo kawai gidan Annabi sai su zauna suna jiran waya ƙara abinci, a ƙara abinci su ci. To shi na manzo Allah ya ce musu ghairu nadirina, ba ku zo su zo zauna suna masu sauraren inahu ne na abinci ba, wato shi ne naljahu ne na abinci ba. Wannan inahu ne na masdarin wato anana yani walakin sai dai idza du'itun, idan an ka kira ku kamar irin wanga kira na walima, wadda kulu ku shigo. Wai za ta imtun, idan aka ci abincin aka ƙara walima aka ci abincin, wata shiru sai ku tashi ku wace, ba ku zauna wala tamkusu. Allah ce kada ku zauna mustanisi na hadisin, kuna ɗebe kewa da hira, min ba alaikum ga sashen ku liba alaikum ga sashe, ku zauna ɗaya bayan an ƙara ci abinci sai a ta zama suna ta maganganun na masha'a, wanga shi wani abin da ya kaso, wanga shi wani abin da ya kaso. Allah ce to daga yau an hana. Ku sani in kun kai haka, inda zalikum haƙiƙa wancan nan kuɗin nan wato almukusa zama kana ya zamo yu'zin nabiya, shina cutar da Annabi. Wa yasahi minku, Annabi yana jin kunyar ku, wato shina jin kunyar ku, shina jin kunyar an yi kurje kun cutar da ku. Wallahu Allah la yasahi, Allah shi kan bashi barin bayaninsa, bashi bari irin barin mai jin kunya. Tabaraka ta'ala, Allah bashi bari irin barin mai jin kunya. Shi amma la yastahi min alhaqi, wato ga gaskiya, wato ina na ayyukan lakum wata shiryatar da ku, ai la ya tarku bayanahu, Allah ba shi barin bayaninsa. Wato ma'anar la yastahi, la ya tarku bayanahu, Allah bai barin bayaninsa, ko Allah ba shi bari irin barin mai jin kunya. An lura ko? Shine ma'anar la yastahi min alhaqi nan. Wa an karanci, wato an karanta yastahi yastahi biya in wahidatin da ya'i guda madadi yastahi, sai a ce yastahi yastahi. An karanta shaka ga wata qira'a a sab'iyya. Wai za su altumuhunna, sannan idan za ku wato nema ga mata ku tambaye su wani abu, ai a zawajin nabi, in za ku tambaye mata annabi wani abu, wato za ku tambaye su mata'an wani abin wato jin daɗi naku, ko wani abin da kuke so, ko ɗan kayan da kuke so su baku, to fas'aluhunna, Allah ya ce wato ku tambaye su abin nan min wara hijabin, bayan hijabi, ma'ana ku tsaya bayan wata sitira, ba kuna gaba da gaba da su ba. Mata annabi sallallahu alaihi wasallam, zaliku yin wato sa sitirar tsakaninku a daharu, shi an mahi tsarkaka liqulubikum ga zuciyoyinku, wa qulubihim da kuma da zuciyar su matan, min alkawadir wato muriba, daga ainihin wani tunani mai jefa mutum cikin shakka. Allah ya kiyaye mu. Wa ma kana lakum, manzo Allah ya ce bai kamata gare ku ba an tuzu rasulullahi, ku cutar da manzo Allah bi shay'in da wani kuwa. Wa ma kana lakum an tuzu rasulullahi bi shay'in nan, shi ko ya sauka akan Dalhatun Ubaidi. Shi Dalhatun Ubaidi shi na daga cikin masu shiga gidan annabi. To amma sai shigar da yake yi ran nan, sai ga zuciyarsa sai ya ɗararasa cewa wato a cikin zuciyarsa ya waɗi, bai waɗi ga hili ba, ya waɗi a cikin zuciyarsa cewa idan aka karɓi rayuwar manzon Allah shi zai ƙoƙari shi aure Aisha. Amma wannan ya ƙudurta cikin zuciyarsa, ya ƙudurta. Kuma bayan ya ƙudurta wannan, sai ga aya ga ta sauko, sai ya ga cewa lallai aya ga da shi take saukar, sai ya nadama saboda Allah shi gawarta mai wannan maganar da ya yi, wannan tunani ɗai da ya yi, sai da ya ta haji so 10 ƙasa, so 10 ya ta haji ƙasa, saboda ɗaya Allah shi karkare mai wannan laihin tunanin nan da ya yi. Don tunani irin wannan na annabi ana rubuta mai, ana rubuta, mutum na shiga cikin wajen Allah. Allah shi kiyaye mu. Sannan ya ba da raƙumi 10 wato da kayansu wato zuwa yaƙi saboda Allah, saboda kalmar Allah. Sannan ya ɗiyauta bawa, wani ƙauli an ce bawa 50, wani ƙauli an ce ya ɗiyauta bawa 50. Sannan Allah ya yahe mai wannan laihin da ya yi na wannan magana, saboda annabi ba wasa ba ne. Sannan mutum ya ce kudurta zai auri uwa ta yi ba ƙaramin laihi na ba. Allah ya samu dace. Wala tankihu, wala an tankihu, haka nan Allah ya ce bale ku auri azawajahu matan manzon Allah ba, min ba'dihi, bayan wafatin manzon Allah, abada har abada. Kaga daga nan a hana shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan mutuwarsa kada wanda ya haushe ya dasa, kada wanda ya taki shi ya dasa, sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya rasu, sanda Allah ya kaddaci sai na Abubakar ya halifanci, duk sanda ya toge ya zama bai taba zama wurin nan ba. Sai na Umar bai taba zama ba, sai na Usmanu bai taba zama ba. Amma sanda aka ainihin khalifantar da sai na Aliyu Abi Talib, yanzu ya buɗe shi dan da ya zauna. Munafukai kasan da ba akwai su, sai suka tashi suka ita waƙa maganganun banza, suka cutar da Sayyidina Aliyu Abi Talib. Wasu suka tashi har ma Makka, sannan Aisha tana Makka, ta koma Makka, suka je har can suka faɗa mata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da yayi, Aliyu ga abin da yayi, wato Aliyu bai kyauta ba, ga abin da yayi, suna ta ainihin maganganu a kansa. Sai Aisha ta jiya sai ta aiko ma Aliyu, ta ce ma Aliyu ga abin da ta samu labari, an ce ya haye shi hidan manzon Allah, wanda manzon Allah ya ce ko baya gare ka atake ta. Ya ce eh, gaskiya ne. Ta ce to a faɗa mai idan ta iske shi bai tashi ba, za ta zo lallai lallai ta ɗebe alhutarta, shiga gashin kanta, shi shiga wuta. Ya ce ah, ya ce to sun ta gasa shi wuta. Ya ce ita ko in ta ta yi haka nan, shi ko shira da takobin da manzo Allah ya bashi, wato wanda ya ce duk wanda aka sara da shi bai shiga aljanna, shi ko zai tare da takobin nan. To a mutuwar kasko
Allah.
duk inda za su na su tare. Saboda haka sai Allah ya kaddarci dai sai Aliyu Rabi ɗalibi sai ya neme ta su yi sulhu, sai mata bayani, ya ce ai dama ba ku aka nuhi ba, ba shi hida zama ne aka nuhi ba, ai ku manzon Allah ka nuhi, ko baya garai ya ce kada a aure ku, ku uwaye mu'mine kuke.
Allah.
Sallallahu alaihi wasallama. To radiyallahu ta'ala anhu, ashe Aliyu Rabi ɗalibi kaga shine dama annabi ya ce ana madinatul ilmi wa Aliyu babuhu. Kaga waɗanda duk da suka wuce su tunanin su bai ba su ba, tunanin su bai ba su ba. Shi yasa maganar manzon Allah ba a so a hauta sai da izini da alqur'ani da hadisi annabi. Malamai sun zauna ba a yarda da kowa shi idila'in su ba, kawai karantar da mutane sai kayi nakali, sai an saurara waɗanda biyu da hadisi da alkurani. Amma duk littafin wani in dai ka samu arbiya isassa, ka samu arbiya isassa, arbiyar ka ta yi kyau, nahawun ka ya yi kyau, wato tazirihin ka ya yi kyau, ka gama da masanatul lafziya, irin ma'aninka da bayaninka da badi'i sun yi kyau. Sannan in gehen fiqhuna wato kana da usulu ya haɗu ya yi kyau, to shikenan kana da damar in ka cika waɗannan fannunnuka babu komi ka ɗauki littafin magabata ka diba har dai in an yi maka izini. Amma alƙur'ani da hadisi su ka ba yarda ba. Shi yasa ko karatun hadisi yana da salsala, ko karanta alƙur'ani yana da salsala. Na karanta, na jiya gawa ne, shi ko ya jiya gawa ne, shi ko ya jiya gawa ne, shi ko ya jiya gawa ne, har zuwa ga sahabi wanda ya karɓi tafsiri daga manzon Allah. Haka nan hadisi, na jiya gawa ne, na jiya gawa ne, na jiya gawa ne, na jiya gawa ne, har zuwa ga manzon Allah. Salsala kowa an yayi yana da salsala. Amma duk wanda bai yi salsala ba, in ya karatu kamar mi, ya fahimta kamar mi, to ba ya ɗauka hadisi manzon Allah shi masala. To shi yasa aka samu saɓani yanzu, wasu wawaye su ce wai uwayen annabi na wuta, saboda rashin nakalin hadisi ɗin ga waɗanda suka karatu, ga waɗanda suka karatu har zuwa ga sabon manzon Allah. Kawai ɗaya sun ji an ce abi wa abuka finnar, shi kenan sai ce baba annabi na wuta. Allah shi kiyaye mu. Waɗannan manya-manyan maganganu na waɗanda ka kai mutum wuta bai sani ba. Allah ya kiyaye mu. Matsayin ɓaci ne, kamar suka ce, suka ce ga janibin annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata ba. A kiyaye, a kiyaye. Inna zalikum, haƙiƙa wancananku, kana inda Allah, ya zama gun Allah zamban laihi aziman babba. Don haka ba a auren matan manzon Allah ba shi su aka ni da shahidan nan.
إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما.
Allah madaukakin sarki ce in tudu shay'an, idan kun ka bayyana abu, aw tukhfuhu, ko kuka koye shi, fi nikahi din a cikin maganar auren su, ba da bayan manzo Allah, kamar wanda Dalhatu Ubaydi yayi, ku sani fa inna Allah kana bi kulli shay'in alima. Kuna ganin awa ba sani ba, a to haƙiƙa Allah wato ya kasance aliman masani bi kulli shay'in, ga dukan komai. To haka wai jajikum, Allah na sakan ka muku alaihi akan wannan laihin. Saboda haka Dalhatu Ubaydin da saukan wannan ayar daga sannan kowa bai sani ba, shi ɗaya sani, Amma sai ya bayyana cewa ga tunanin da ya yi, saboda haka zai ya yi alƙawarin zai haji, sai da ya haji ɗaya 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 har 10, kuma ya ce ƙasa zai yi, sai da ta haji 10 ƙasa. Saboda mi? Saboda karkarewar gallahi. Sannan ya ba da raƙumi doki guda 10 da kayansu, ya ba su a ta wurin yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah. Sannan bayan wannan ya iyauta bayi bayi, an ce wani an ce bawa 10, wani ƙauli an ce 50 ma. Sannan Allah ya karkare mai wannan zulmi na wannan tunanin da ya yi batun zuci. Allah shi kiyaye mu. La junaha alaihinna.
لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu, wato shi na da muwafaqa cikin Alqur'ani da yawa. Shi faɗi magana, Allah ya saukar da wato aya daidai maganarsa. Sayyidina Umar ya sanar da saukar ayoyi da yawa. To shi na daga cikin abin da shi a dalilin saukarta ne aya hijabi. Ya yi ta ce ma manzon Allah, ya ce ya Rasulallahi, da ka riƙe hijabi wanda zai kare matanka, shi raba su sauran mata, matanka ba irin sauran matan muna ba. Ya ta faɗin wannan magana, ya ta faɗin wannan magana. Annabi dai ya ƙyale shi, saboda matsayin su matan annabi matsayin ummahatul mu'minina. Ana hana matan, ana hana ɗiyan mata shiga wurin su. Mutum na hana ɗane shiga wurin uwa tai, sai dai in tana tare da wata. Wannan kana tare da wata, kana da damar ka keɓance ta shiganta, amma ba ka hana mai shiga wurin uwa tai. To ganin haka shi ga manzo Allah bai hana ba, saboda Umar ya matsa, manzo Allah ya ƙyale shi. Sai nan sai wata larura ta tashi, ta hita wurin wata larura. Sai Saudatu matan manzon Allah, mace ta tsayayya doguwa, in ta hito cikin mata in sun kai 100 ana ganin ta. To sai ɗaya nan sai suka hita. Hitar da suka yi, sai na Umar, wasu sun yi maganganu, amma dai abin da mu'tamadi wangar da haɗu, wasu sun ce yadda ya yi ya ƙyale ta hita, wato hita ya yi sai ya koma can daban, sai ɗora kiran da Saudatu, Saudatu, na gane ki ake ta mata manzo Allah ba Saudatu. Shi na haɗe wa gangana tabbata ba ta dawo gida ba. Sai nan da nan sai ta dawo ita kam. Dawon da ta yi sai ga aya ta sauko, sai aya ta sauko. Saboda haka kaga shi ya zan dalilin saukar ga aya ta hijabi. Sai Allah ya ce mu matan daɗa yanzu kan a sa hijabi. To shi ko ta ba a sa hijabi ba, amma ba a hana mata zuwa sallah ba. Sai mata ta shi ko sai ya amfani da wannan. Ita ko mata ta tana zuwa sallah masallaci kullum, abin da ya kai mai ko ina, kullum abin da ya kai mai ko ina. Tana na ya ce kai, ya yi tunani kaka zai, sai ya ce ya gane, sai ya ƙyale ta, ta bar shi gida.
Da za ta hita masallaci, sai ɗaya ya shiga cikin wata sura wadda ba saba da ita ba, sai ya sheƙa ya kewaya ya biyo ta hanya da sauri, sai ya rige ta. Tana biyowa sai mata wani ishara ta cewa ta zo, ta zo, ta zo, sai ya ja zaninta, sai ya ja zaninta, sai ta kwanci kwanci ta yi wata ƙawa, sai ta sheƙa. Ko masallacin nan ba ta yi ba, sai ta dawo gida. Da ta dawo gida ko ta to bata iske shi ba, ta ga ya masallaci shi ma. To ko da ya dawo da masallaci bai ce mata ƙala ba. Lokacin mata sallah ta yi sai ce mata wace ni kan batun zuwa masallaci na masallaci. Ta ce ai ni ba ni koma zuwa masallaci. Ya ce me faru? Ta ce a jiya. Ta ce jiya wani fa har da mayayi na ya kama, wai shi na kira na, wai har da mayayi na ya kama, ba za abin da ya kanu ba. Ya ce kai, ya ce kai, ya ce to ya kamata ku kama kanku, mutane sun canza, mutane sun canza, kuma wato ba a raba tsakaninku da bayi ba, balle a san ga bayi a san ga ku mata, saboda ya kamata ku kama kanku. Ta ce ai ni na kama ban koma zuwa. Allah ta'ala Allah ce to la junaha alaihinna, la junaha babu laihi, ma'ana ya halatta, wato babu laihi wato alaihinna ga matan nan, wato ga ganin su fi aba'ihinna ga ubannan su babu laihi, amma uban mace tana wurin aure ya je shiganta, wannan babu laihi. Wala abna'ihinna, haka nan babu laihi ga ƴaƴansu su shiga wurin su gansu, har ma su hira da su, har ma su zauna su yi taɗi da su. Wala akiwa ne haka nan ƴan uwansu da kowane gehe, shaqiqi li abi li ummi. Wala abna ikhwanina, haka nan jikokinsu, ƴaƴan ƴan uwansu, ƴaƴansu kai, ƴaƴan ƴan uwansu, ƴan uwansu, ƴaƴansu, ƴaƴansu na, su ma babu laifi. Wala abna akhawati na, haka nan ƴaƴan ƴan uwansu mata, su ma kamar ƴaƴansu na. Wala nisa'ihinna, haka nan matansu almu'minina wa almu'minatu waɗanda an mu'minai, matan wato matan ƴan uwansu waɗanda an mu'minai. Wala ma malakat aymanuhunna, haka nan abin da damar su ya mallaka min al-iman na bayi. Mace in tana da bawa, in dai bawan tana ko namiji na, babu komai shiga shiganta, ko babu komai ta magana da shi. Wal abidi da bayi, wato babu komai ga waɗanda duka an yara hunna su gansu. Wa yukallimuhunna, su yi magana da su, min gairi hijabin, ba tare da shamaki ba. Wattaqina Allah, Allah ya ce ku ji tsoron Allah ku mata, fi ma umartunna, ga abin da aka hore ku bi da shi. Inna Allah, haqiqa Allah, kana ala kulli shay'in shahida, ya zamo wato shahida, wato mai shaida, ala kulli shay'in, ga dukan komai, komai Allah na gani ya sani. La ya kafa alaihi shay'un, komai bai boyuwa ga Allah. Saboda haka in kun kai ɓoye Allah ya sani. In kun kai magana da wani namiji ɓoye wanda ba ɗayan waɗanga ba, duk mace ta aure ta yadda ta yi magana da wani waɗanga, to ta aikata haramun, kuma lallai lallai sai ta shiga wuta in ba ta roƙi Allah gafara ba. Allah shi kiyaye mu. Inna Allah mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Allah madaukakin sarki ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ayat wato sanda ta sauka, sahabbai suka ce ma annabi, to ya rasulullahi, mun san wanda muka yi maka sallama, to amma salatin wa za mu yi maka?
Don shi salati Allah ya ce shi na yi, mala'iku na yi, ya ce muminai kuma ku yi, kuma annabi salati, kuma annabi gaisuwa. To sun ce to mun saba da muka ma sallama kan mun saba da muka gaishe ka, to amma salatin nan ba mu sai da muka cewa ba. Wanda Allah ce qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wannan hadisin shi manzon Allah ya ce masahabai su yi iyanan ran da aka saukar da wagga aya, qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Manzo Allah ya ce musu qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allah kai salati ga Muhammadu, wa ala ali Muhammadin, kai salati kuma ga alayen Muhammadu, wa ala kama sallaita, kamar da kai salati ala Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, kuma kamar da kai salati ga ala Ibrahim fil alamin, a cikin talikai, innaka hakika kai Allah hamidun, wato godadde kake, majidun, mai girma kake. Wannan ayat da ta sauka, sahabbai suka tambayi manzo Allah, kun ji salatin da ya faɗa musu. Amma bayan wannan salati shi kai ne manzon Allah ya faɗi salati siga siga ba wannan ba da yawa. Sabon manzon Allah kowa ya salati siga siga da yawa, kowa ya samu salatin da yawa manzon Allah, sabon manzon Allah kowa bai da aka ƙwarai ba sai da ya nashi tashi siga. Saboda haka salatin annabi kowace siga kai yi cikin salatoti yayi. Salatin annabi bai da iyaka. Idan aka ce a tattara salatin da aka wa annabi, wato za a yi mujalladodi da yawa wanda ba ƙaramar mota guda kan iya ɗauka su ba, sai babban mota. Kuma cikin salatotin ga kowane kai Allah ya yarda da shi, kowane kai Allah ya yarda da shi. Ina fata an gane. Saboda haka salatin annabi sallallahu alaihi malamai sun daɗe juna. Wasu sun ce kamar Imamu na Maliki ya ce tun da aka saukar da wannan ayar wajibi na ga kowane mumini shi wa manzon Allah salati. Idan ya mai salati guda ya ɗauke wajibi, saura dukkan su musafi na, amma gudan nan to ya zama wajibi gare shi. Imamu Shafi'i ya ce shi ko a'a, shi ko ba cikin kowace ƙarshen cikin kowace sallah mutum shi wa annabi salatin annabi shi ko wajibi na ga masa masa. Sauran lokuta kuma inda za ka yi salati musahabi ne, amma dai cikin kowace sallah shi garai ai salati wajibi na ga kowace sallah. Wasu ko suka ce a'a, salati ga annabi su ko gare su ga kowace majalisa mutum ya zauna, in ya taho ga wuri zai zama, in ya canza wurin zama, to in zai zauna wurin nan shi salatin annabi wurin nan wajibi na gare, in ji wasu. To haka dai bayi mutane suka tarar juna bayani. Wasu suka ce a'a, kowane zikiri za a yi, ma'ana duk inda za a zauna a yi wani abu, ko wa'azi ko zikiri ko addu'a ko minana, yin salati wurin nan su ko gare su wajibi na. Haka dai malamai suka rarraba. To amma dai a sani shi salatin annabi bai da lokaci, salatin annabi bai da iyaka, salatin annabi bai da wurin da za a yi, salatin annabi bai da garin da za a yi, salatin annabi bai da ranar da za a yi, a ce sai ranar Juma'a ko sai ranar Juma'a ko sai ranar kaza. Salatin annabi kowane lokaci. Lokacin da aka saukar da ga aya, Ubay ibn Ka'ab ya miƙe tsayi ya ce ya Rasulullahi, ina son wato sulusin aiki na duka wato in ba da shi salati gare ka. Ya ce lalle ko da ya zama babban alheri gare ka Ubay ibn Ka'ab, amma da ka ƙara da yafi. Ya ce to zan kasa aiki na duka kashi uku, kashi biyu duk ban zan ba da shi salati gare ka. Ya ce in kai haka da yafi, amma in ka ƙara da yafi. Ya ce ya Rasulallahi, aiki na gaba ɗaya kwata-kwata duk aiki na ni zan yi na ibada na zan mai da shi salatin ka. Ya ce to in ka yi haka wato ka gama komai, izan tukuwa maka wai guhurar zambaka, in ka yi haka kenan Allah zai kore maka bakin cikin ka duka.
Kuma Allah zai gafarta maka zunubinka. Ko ji wannan kenan. Ashe babu laihi ga bawa duk ibada ta shi mai shi ta salati, bayan ibadar da an mahurulati, duk abin da an nafila kana ibada babu laihi ga mai sai salati lailan wani haram. Sannan malamai sun jaɗa juna wato ga wajen salati, an tabbatar da cewa kowane aiki ka kai dole sai ka samu jagora, amma ban da salatin annabi. Duk abin da za ka yi na kusatar Allah, na neman kusancin Allah, sai ka samu jagora, amma ban da salatin annabi. Shi kan kana samun saduwa da Allah ko babu wasili ko babu jagora, amma in ba shi ba kowane zikiri an ka baka wanda ka saduwa da Allah, wanda aka bayar aka izini a sadu da Allah, in kai ta yi to in baka da ya bashe nan zai shiga. An ce ga la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya faɗe so 10 bayan sallar subahin, awa ya diyauta, awa ainihin ladati awa ka diyauta mutum 10 cikin 'ya'yan Khalil. To amma in baka da wasili jagora wanda ya isirta maka, kana yi ne wani shedan zai shiga gare ka. Amma in ka samu jagora ya nakala ma, za ka riƙe kuma za ka yi saurin saduwa da biyan bukatarka. Haka kowane irin asiri, amma ban da salati. Shi kan ko shehi kace kana son ya saka tarbiyya ko tarqiya ko taskiya, shehi ya kiya ko malamin ka ya kiya, ƙyale shi, sai ka samu wani salati cikin salatocin annabi kai ta yin abinka. Za ka samu usuli ko ba tare da shi ba, za ka samu tarqiya ko ba tare da shi ba, za ka samu taskiya ko ba tare da shi ba. Salatin annabi ɗaya kai haka nan. Saboda haka mu yawaita salatin annabi. Sannan mu sani kowace ibada, ba mu ji wata ibada da Allah ya ce kina yi ba, amma ban da salati ga annabi. Kowace ibada babu ta, kowace sai dai Allah ya aza muna, amma salatin annabi gashi kuru-kuru abin da Allah ya ce, inna Allah wa mala'ikatu, haƙiƙa Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yin salati wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suna yin salati ga annabi Muhammadu. To amma in ba shi wace ibada ta Allah ya ce yana yi shi dai. Sannan ya zo ga hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man salla alayya salatan wahidatan, wanda min salati ɗaya, sallallahu alaihi biha ashar, Allah zai mai salati 10. Wa man salla alayya ashar, wanda ya min salati 10, sallallahu alaihi biha mi'a, Allah zai mayar mai salati akan wannan salatin da ya min 10 zai mai 100. Wa man salla alayya mi'a, wanda ya min salati 100, sallallahu alaihi biha alfun, Allah zai mai salati 1000. Wa man salla alayhi alfun zahabat katibahu katabi, wanda ya min salati 1000, kafada ta da kafadarsa za su yi gogayya wurin shiga aljanna. Ma'ana zai shiga aljanna tare da ni, ma'ana zai shiga ƙarƙashin ceto na ya shiga aljanna tare da shi. Ashe kun ga ai akwai sallah, akwai wasu askaru, akwai wani abu, amma babu abin da annabi ya ce haka. To nan na an wasu jahilai ba su gane ba, Allah shi kiyaye mu, suna suka wasu, suna suka irin salatul fatihi, irin salatul turajina, irin salatul nariya, irin salatul taziya, irin wasu, irin salatul adadiya, ga sunan salatoci dai. Wasu waɗanda ba su gane ba suna cewa waɗannan salatoci ba salatina ba, saboda an zure an ce ma wanga salatul fati, an ce ma wanga salatul kaza. To waɗannan abubuwa duk maganganun banza na, maganganu na na shaidan, Allah ya kiyaye mu. To Allah bai yi ma waɗannan mutane rabo ga wannan alheri ba. Salati duk wanda za ka yi, ka yi, ko da aftaru salatina, ko da Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, ba iya aftaru salati ba, to ko shi ka yi, wallahi Allah zai maka salati 10. Ba wai salatin Allah 10 ba, wasu ai salati 10 ai zai baka lada 10, ƙarya ka kai, ƙarya ka kai, ƙarya ta. Salati Allah ya ce zai maka salati, in kana iyawa ka bar shi dan salati zai mutu, in ko baka iyawa, in ka san arbiya ka fassara salatin nan wanda aka wa salati, wanda annabi ya fassara salati, wanda salatin Allah yake, ka fassara shi haka nan cewa manzo Allah yi As-salatu inda Allahi ar-rahmatu, as-salatu inda Allahi ala nabi ar-rahmatul uzma, wa ala Ibrahim ar-rahmatu. Shi salatin annabi da Allah ka yi, abinda a fassara ta yi salatin Allah shine rahama, rahama ga annabi. Ko in Allah ya yi annabi salati, rahmatuhul uzma, wato rahama ce mai girma duka. Akan wannan ne manzo Allah ya samu cewa shi a babbar rahama ga kowa. Rahama manzo Allah ta shahi kowa da kowa. Kowa an bai samu rahama manzo Allah ba, ba zai shiga aljanna Allah ba. Manzo Allah ya ce Allahu huwal mu'ti wa al-qasim, Allah shi ka ba su ani ko ni karabawa. In baka shiga cikin rahaman ta manzo Allah ba, ba za ka samu ba. To ka fassara wannan salati, ko da dai baka son kana wani kana kyama, ko kana da wata azazza, ko da kannika da annabi suna da wata azazza da annabi, to ko da kana haka, to ka fassara shi rahama Allah. To Allah ya ce ba rahama ba, in kai guda Allah zai ma rahama 10, yadda tara ba ni so na ya tara, duk tara na ba manzo Allah hadiya guda cikin 10 a bani rahama Allah guda. Jama'a, rahama Allah guda, mi Allah ya ce wa rahamati wasi'at kulla shay'in. In Allah ya baka rahama guda, to bukatar ka ta bai ta duniya lahira. Bakin ciki ya yaye maka duniya, bakin ciki ya yaye maka lahira. To ka'ida kenan. Amma idan kawa manzo Allah salati, akwai hadisi, idan kawa annabi salati Allah guda, Allah zai gafarta maka zunubinka 10, Allah zai ɗaukaka darajar kaso 10, sannan Allah zai bayan ma salati 10. An lura akwai hadisin da ya to haka. Saboda haka salatin annabi kowane iri ka iya ka je kai ta yi. Dan Allah bai baka, wato in Allah ya kaddaci baka samu sa'a ba, shikenan ka yi ta salatin da kakka yi na fati, kakka yi na nari, kada ka yi na adadiya, kada ka yi na kaza, ga sunan salatoci. Kowane salatin annabi salatina. Amma cewa bai yarda da salatin kaza ba, wai wani bai yarda da shi ba saboda cewa an kai salatin na fatina, a'udhu billahi. Qira'a qur'anin ga da muka yi yanzu, wannan qira'a wata qira'a warash, shikenan don an ce qira'a warash zaka je ba ka yi, shikenan wai salatul fati. Abinda aka nuhi da fatihu, annabi al-fatihu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ugulika. Saboda jahilci da dambara, wai ba a yi ne duk da wanda ya yi shi ya ce Allah ya aiko mashi. To Allah ko gobe bai aiko ma abu in ya yarda da kai?
Yana aiko.
Wahayi na shari'a ya yanke, amma wahayi ne bai yanke ba, bai yanke ba har gaban gobe, har gaban jibin jibi. Saboda haka mutane su yi adalci, su tsaya su faɗi gaskiya tsakani da Allah, sannan su tsaya su yi adalci tsakani da Allah. Allah fa ya ce idilu huwa aqrabul taqwa, ku yi adalci. Abinda aka ce ma adalci, ada kowane al'amari wurin da ya dace, kowane abu ka aza shi inda yake. To don Allah jama'a, Allahumma salli ala sayyid, bari karanta muku salatul fati in fasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa. Allah ina roƙonka kai daɗin rahama ga shugabanmu, wato shine annabi Muhammadu, sayyidina Muhammadu, annabi Muhammadu, kowa ya san shi, al-fatih lima ughliqa, wanda an mai budewa ga abin da aka kulle. Kun san ma'anar wanga? Kun zama ga ga a dibi hadisin Buhari. Akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya tuzgo, kuma hadisi sahihi ingantacce, sahihu li zati la li ghairi, kuma hadisi mu'anani, iya kas hadisi sahihi kenan, kuma hadisi marfu'i, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Yakan zo bakin ƙofar aljanna shi iska kazinu mai tsaron aljanna. Annabi shi nemi a buɗe, ya ce mai kai awa, shi ce ni na Muhammadu Rasulullah. Ya ce bika umirtu Allah autaha li ahadin qablaka. Da kai aka yi min umarni aka bani dama kaɗi yadda in buɗe ƙofar aljanna ga kowa shi fara shiga gabaninka. To Allah bai za alfatihu lima ugulika ba, abinda aka ne alfatihu lima ugulika, mai buɗewa ga ƙofar aljanna da aka kulle, an ce ka a buɗe ka ga kowa shi fara shiga sai manzon Allah. Ma'ana alfatihi kenan. Kuma wallahi tsakanina da Allah ba na faɗe shi don ina so salatul fatihi ba. Wal khatim lima sabaqa wa khataman nabiyina. Manzo Allah, manzo Allah wane ne cikamakin annabawa?
Manzo Allah.
Manzo Allah. Al-fatihu lima ughliqa wal khatim lima sabaqa, wanda ke shine cikamaki ga abin da ya gabata. Manzo Allah shi a cikon annabawa, aikensa shi a ciko ga aikin annabawa. Aike da annabawan, aike shi manzo Allah shi ya cika maki ga annabawan, aikensa shi ne cika maki ga aiken annabawan. Saboda haka da abu mai hankali da mara hankali suka haɗu, sai aka ce lima wal khatimi lima ughliqa tagaliban li ghairi aqil, wal khatimi lima sabaqa shine cikamaki ga abin gami ga abin da ya gabata na annabawa. Nasirul haqqi bil haqqi, nasirul haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya tare da taimakon Allah. Alhaƙun nan na farko gaskiya, alhaƙun nan na biyu Allah. Wa yansuraka Allahu nasaran azizan. Nasirul haqqi bil haqqi wa yansuraka Allahu nasaran azizan. Ya Rasulullahi, manzo Allah shine nasirul haqqi, mai taimakon gaskiya, bil haqqi da Allah. Don Allah ya illa wannan. Wal hadi ila siratikal mustaqim, wal hadi ila siratikal mustaqim shina daga cikin sunayen annabi. Ka dibi sunayen annabi 200 ɗin nan, shina daga cikin sunayen annabi alhadi, alhadi. Sannan ya zo ga hadisi sahihi cewa manzo Allah ya ce wato bu'ustu hadiyan, an aiko ni hadiyan, mai shiryar da mutane, amma walaysa li min al-hidayati shay'un. Shiriya Allah ya aiko ni amma shirye suwa, amma shiriya kuma tana hannun Allah. Ni zan shirye suwa, amma tana hannun Allah. Wa mun sai shaydanu gawiyan, an aiko shaydan shi ko mai kasuwa, walaysa lahu min al-ghayati shay'un, bata kuma ba ga hannun shaydan take ba, shi yasa bai iya bada kowa illa man tabi'aka, aji Allah, sai dai wanda ya bi ka. Ni ko la amla anna jahannama min al-jannati wan nas ajma'in, sai dai wanda ya bi ka kawai. Ashe kaga annabi alhadi wal hadi ila siratikal mustaqim, ila siratikal mustaqim, tawarkin Allah madaidaici, siratul lahil mustaqim, addinul islam, siratul lahil mustaqim, addinul islam. Don Allah wane ne ka shirya da mutane ga addinin musulunci?
Annabi Muhammad.
Duk wanda ya zo shirya da mutane zamanin manzon Allah, wakilin manzon Allah na ga shirya suwa. Wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi. Sannan Allah ina roƙonka kai salatin nan kuma ga mutanen gidan manzon Allah, wa alu, alu Aliyu, alu Aqilu, alu Abbasu, alu Ja'far, waɗannan gida huɗu su aka ce ma alu. Wani kauli a alu dukkan mumini aluna. Haƙƙa ƙadarihi shine haƙƙa ƙadarihi, to nan na salatul fatihi ya samu matsayi. Ka yi Allah salati ga annabi mai wanka sifa, kuma ka yi salatin haƙƙa ƙadarihi, wato haƙiƙanin ƙadarin manzon Allah. An lura ƙadarin manzon Allah wurin ga Allah wa miqdarihi da kuma darajarsa. To haka ƙadarihi ɗin nan na abin shi, nan na da'ira take, nan na salatul fatihi ya samu matsayi wanda duk wani salati bai samu iri ne ba. Kuma wallahi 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 duk wanda ka musu salatul fatihi ko shi awa shi taho in naƙala mai salatul fatihi, ban naƙala mai da yawa, 100 ba ɗaya nika naƙala mai ko 132, shi zo in ba shi shi, wallahi shi na tabbatar da salatul fatihi salatul manzon Allah na.
Saboda haka salatul fati ba wasa ba ne, kowane salatin annabi ba wasa ba ne, musamman salatul fati. Mutane ba su ta abin da a ciki ba shi yasa. Saboda haka duk mutumin da ya jahilci abu, wa ma lara shamsan launa fal ummu lawaha wa ma lara haulan ya abarhu qawasi. Wannan ba su santa ba, kuma wallahi inda mutanen da ka suka salatul fati sun sani da kuma sun bari. Saboda mi? Saboda sun yi abin da bai dame su ba. Manzo Allah ce min husnil islamil mar'i tarku ma la yadri. Abin da a kyawun musulunci mutum duk abin da bai dame shi ba shi bar shi. Ai akwai salati da yawa, kai ɗaya wanda kaka so, amma kakka so wani salati. Wai abin da a hujjar su ta suka, wai shi Muhammadu Bakari, ai ba Shehu Tijjani da adin ɗariƙa da sa shi, ai ba Shehu Tijjani salatul fati ba, shi ma ya iske shi ko ba ya iske shi ba, amma ya sa shi cikin ɗariƙa ce da izinin manzon Allah, da izinin kakanai, ko kana so ko bai baka so, da izinin kakanai manzon Allah ya ba shi dama ya sa cikin ɗariƙa ce. Salatul fati Muhammadu Bakari kamin zo wa Shehu Tijjani, salatul fati ya shekaru fiye da 100 da wani abu ana karanta shi, fiye da 200 da wani abu ana karanta shi kamin zo wa Shehu Tijjani, kamin ma a yi Shehu Tijjani. Shi Muhammadu Bakari wani ɗaya na daga cikin bayan Allah wanda ya koma ma Allah, ya yi karanta salati, ya yi karanta salati, ya yi karanta salati, ya karanta salati, kala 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 kala, ya gane salatotin annabi na da yawa sun cika mai jikka. A kaza shi ko bai iya bari su, shi na ya yi tawassuli, ya zauna ya yi tawassuli da manzon Allah, ya zauna shekara 22, wani kauli 50 da wani abu, yana roƙon Allah, Allah ne shi mai fatahi na samun salatin da ya kowane salati. To shi ne Allah ya cuso mai wanga salati, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, abin kware roƙon Allah ba shi. Kuma malamai suka auna shi ga mizanin shar'i, suka iske gaskiya na ya kowane salati, kuma aka jaraba. To don Allah jama'a, mi Allah ya wanga, wallahi tsakani da Allah, wagga fasara da ne muku ita fasara salatul fati ta gaskiya, babu wani yayi yayi. Don Allah jama'a, mi a gada mi wacce kalma illa cikin wanga. Sannan in ka ɓaci salatul fati, ka ɓaci manzon Allah, ka ɓaci Allah. Don akwai Allahumma ya Allah, annabi ba shi Allah ba, salli ala kaga Muhammadin, ka ɓaci annabi Muhammadu. Al-Fatih lima gurga, ka ɓaci manzon Allah. Wal hadi ila siratal mustaqim, ka ɓaci manzon Allah. Wa ala alihi, ga alayansa, duk mutanen gidansa ka ɓace su. In ka soki salatul fati, ka soki Allah, ka soki manzon Allah, ka soki mutanen gidan manzon Allah. Don Allah jama'a, bai muni ba. To wannan shi yasa riƙa son mutane su gane, kowane mutum salati ya riƙa shi riƙe, shi na samun saduwa da Allah, kuma yana samun ladan nan, musamman in ka riƙa irin salatul fati. Salati na wanda an mai muhimmanci, salati na wanda ka saurin sa mutum zuciya ta juya ta koma wurin manzon Allah gaba ɗaya. Saboda haka kowane salati a yawaita, musamman salatul fati. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, an ka ce ba waɗanda ba ku da imani ba. Sallu alaihi, ku yi salati ga annabi, ku yi koyi da ni, in ji Allah. Allah ce ku yi koyi da ni, ku yi salati ga annabi. Wanda ya salati ga annabi guda, yi mai 10, wanda ya 10 yi mai 100, wanda ya 100 yi mai 1000, wanda ya 1000, wato in sa shi shiga aljanna tare da manzon Allah, in sa shi ƙarƙashin ceton manzon Allah, sannan ba zai mutu ba sai ya ga manzon Allah, ko cikin bacci ne ko walke ne, ba ruwan Allah, abin da ya ga dama shi zai yi. Wa sallimu tasliman, wa sallimu, ku gaisuwa ga manzon Allah, tasliman gaisuwa, ma'ana ku ce Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma sallim ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Haka ma in ka riƙe ya ishe ka, haka kawai ka riƙe, gashi ma malita ya ce ai abin da amma na wannan ƙulu ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim.
Wanga salati da mai littafin ga ya kawo shi, wani ya riƙe ya samu usuli, shi ne wani ya riƙe ya samu wilaya. Saboda haka sannan kuma alhamdulillah, mun gode ma Allah, mu yanzu na daga mun warke. Kowane lokaci bai yiwa sai Allah ya sa akwai mujaddadi. Mujaddadin mu wanda muka sani, wanda Allah ya ba takobi nan ƙasa Hausa, shine Shehu Dan Fodiyo radiyallahu ta'ala anhu. Ku diba, akwai wani Dala'ilu na ana ce mai Dala'ilu Shehu Usmanu. In ba ku da shi zan gwada muku shi, ko da gobe da zan hito in gwada muku shi don falalatai. Shi wannan Dala'ilu, Muhammadu Bello dan Shehu Usmanu ya kasance bai hitowa majalisa ta inda yake karantar da kunci sai ƙarfe 10 zuwa 11. Wani lokaci mutane suka kai ƙara ta wurin Shehu Usmanu, suka ce Muhammadu Bello bai hitowa da wuri. Shi na ya kira ce, ya ce, "Bello, mi dalili?" Ya ce, "Wallahi Modibo, na riga na saba kullum bai hitowa sai na karanta Dala'ilul Khairati, kullum bai hitowa, ƙa'ida ta na riga na saba ko ban iya bari." Ya ce, "To tahi, tahi, tahi." Shi ke sai ya tahi, yana nan yana yi, yana nan yana yi, sai ya ƙyale shi. Sai da Shehu ya shi suwa mai ya zaɓo mai wasu salati guda 22, ina da su, su aka ce ma Dala'ilu Shehu Usman. Sai da ya hidda waɗannan dala'ilu, kowane salati cikinsu salati na sananne na shahararre na shina da falala. To Salatul Fatihi shina cikinsu wallahi. Ya kawo mai ya ce, "Gashi, kullum ka karanta shi ya ishe ka, ya wadatar da kai ka karanta Dala'ilul Khairati ka hito wurin hutu." Jama'a, ku ji wannan. To Salatul Fatihi wallahi yana cikin shi. Ashe ko in Salatul Fatihi ba abin ƙwarai na ba, mujaddadu zamani bai yarda shi riƙa shi har shi azu ɗane gare shi. Saboda haka kowane salati mai kyau na, kowane salati mai kyau na, a yawaita kowane salati. Duk wanda mutum ya ko da Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, za a ga alherinsa duniya, za a ga alherinsa lahira. Duk mutumin da ya lizinci salati, Allah na ɗebe mai baƙin ciki, Allah na wadatar da shi, Allah na biya mai buƙata tai, Allah na sa mai horon fuska, Allah na sa shi dinga mafarkin manzon Allah, daga mafarki har shiga manzon Allah ga hili. Manzon Allah ya ce, "Man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqza." Duk mutumin da ya gane a cikin kwana, da sannu zai gane ni farki. To ba ka ganin manzon Allah sai in kana yawan salati. Duk mutumin da ya rungumi salatin annabi zai dinga yawan mafarkin manzon Allah. To duk wanda ko yawan mafarkin manzon Allah, shi ko insha Allah yau da gobe sai ya ga manzon Allah, amma gwargwadon imani ne, gwargwadon imanin ka haka nan za ka gani manzon Allah. Wani lokaci za ka gan shi ba ka gane shi ne, saboda imanin ka bai kai ka gane iri-iri ga wanda yake ba. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ba wasa na ba, dan gatan Allah ne. Duk da kun gaji Allah ya ce shi kai ne yana wa manzon Allah salati, wallahi abin nan salatin nan ba ƙaramin abina ba. Saboda haka mu yawaita shi ga manzon Allah. Innal ladzina yuzuna Allah wa rasulahu.
An gyara.
Eh.
Dama an ja shi.
Aje shi. To Allah madaukakin sarki, innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu, Allah ya ce haƙiƙa waɗannan yuzuna Allah, da ka cutar da Allah, ana iya cutar da Allah, sai ya fara sashi wa rasulahu da manzon Allah. To ai ishara zuwa ga manzon Allah na, ba ka yi cutar da Allah haka isa, ai baka isa ba. Kana ganin Allah, ka san inda yake, kaga za ka yi cutar da abin da ba gani, haka isa annabi ne za ka cutar suwa. To wanda cutar da annabi shine ya cutar da Allah. Haka a cutar da annabi, eh, shina daga cikin cutar da annabi, wato ka tudda daraja ta yi, ka tudda daraja ta yi. Shi yasa an ka ce duk mutumin da ya soki janibin annabi, an ka ce ba a karɓar tuba ta yi, abin da a ƙa'ida a kashe shi, kada a bar shi, saboda matsayin annabi ba wasa ba ne. Innal ladhina yuzuna Allah wa rasulahu wa humul kuffaru, kun ji ko su ne kafirai, yasifuna Allah, Suna ainihin sifanta Allah bima huwa munazzahun anhu, da abin da ya zan Allah ya tsarkaka gare shi, su ce Allah na da ɗa. A'udhu billahi. Su ce Allah na da ɗa. Ai takadu samawatu, wato sama, wato tana kusatar ta ɓare ta faɗo idan an ka ce mu Allah na da ɗa. Duwatsu suna kusatar su rufe gaba ɗaya su koma gari tsaki su narke saboda nauyin cewa an ce Allah na da ɗa. A dangana ɗa ga Allah babu abin da adam wato girman zunubi wurin Allah kamata yi. Allah shi kiyaye mu. Saboda haka a nisanci cewa Allah na da ɗa, Allah bai da ɗa. Isa ba ɗan Allah ba ne, Isa bawan Allah ne. Isa ɗan Maryamu bawan Allah ne. Kuma an ce waƙa a ji ta ga bakin mai ita. Masu haɗi na faɗi, masu haɗi na faɗi, amma tun shi na bisa ga zanin goyo ya ce inni Abdullahi. An taho an ka ce to mera ina ki samu ɗa, yanzu ki hita gidan gaba, yanzu ki hita ina ki samu ɗa, ba mu san ki karuwa ba, ba mu san ki fasika ba, ba mu san ki shedaniya ba, to ina ki samu ɗa? Abinda aka hore ce in ta taho ka ta ce ƙala ta nuni ɗa, sai ta nuni ta ce, sai ta yi ishara, suka ce kai wani kallimu man kana bil mahdi sabiya, ya muka magana da wanda a bisa gadon guriya yaro dan ƙarami. Sai Annabi Isa ya ce kala inni Abdullahi, in ba ku magana shi to ni ina magana da ku. Yace inni Abdullahi. Don Allah duk wanda ka cewa Isa dan Allah na bai karanta shi ba. Atani alkitab waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati
ولم يجعلني جبارا.
wa lan yaj'alani jabbaran shaqiya. Ba ka ce ba. To ashe kaga Annabi Musa, Annabi Isa kai ne ya karyata duk wanda ya ce Annabi Musa, Annabi Isa dan Allah ne, ƙarya yake yi. Don gashi ya faɗi. Saboda haka danganta ɗa ga Allah babu muni wanda ya kai kamar sa. Min alwaladi shine a danganta shi ga ɗa, wa shariki da abokin tarayya, ko mutum shi daidaita wani da Allah. Wasu mutane suna cewa mun ɗauki shi hannun mu Allah alloli. A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi. Ai girmamawa ne, girmamawa ko haka Allah ya ce ayi, haka manzo Allah ya ce ayi. Wata rana Jibrilu ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da ya zo wai don ɗaya shi koya wa mutane sha'airul Islam, shi goya musu ladabi na musulunci, ladabi na biyayya da shugabanni. Da ya taho da nesa ya kama tahiya guda guda, guda guda, guda guda, girshi sun haga shi daga nesa inda kwanta take guda guda, sai da ya taho wurin manzo Allah, kusan abin da ya yi, ƙasa ya faɗi, ya gurhana, ya gurhana, ya zama ladabi, zama muridi da shehi gaban manzon Allah. Ya ce ya Muhammadu, ya ce a kabirni anil Islami. Don Allah jama'a bai isa mu koyarwa ba, koyarwa ne fa. Innahu atakum li yu'allimakum dinakum. Don Allah wanda ya to haka, to don Allah mai baka ilimi bai kamata girma shi ba. Annabi Adam mun yi magana ta shekarun jiya, o ba nan ba ne, wurin karatu can ne. Wato sanda Allah ya ce wa mala'iku, wato ku kaɗa min sunayen abubuwan ga, suka ce Allah mu ba mu san su ba, don baka sanar da mu su ba. Ya ce Adamu sanar da su sunayen abubuwan nan. Annabi Adamu ce wanga abu kaza na, wanga abu kaza na, wanga abu kaza na, ne karantar da su. Ni Allah ya ce musu?
Usjudu li Adam.
Usjudu li Adama. Ku faɗi ku yi sajada, ku gaida annabi Adam. Don Allah Adamu sun kawa ko Allah? To haka nan duk wanda yawa shehi ladabi, ba shehi yawa ba Allah yawa. Duk wanda yawa mallamin shi ladabi, ba mallami yawa ba Allah yawa. A sani, duk wanda yawa uwayen shi ladabi, ba uwaye ne yawa ba Allah yawa. Don Allah ya ce ayi, Allah ya ce ayi. To abin da Allah ya ce kai kai, to ba a danganta shi da Allah. Allah ya kiyaye mu. Saboda haka wannan ladabi na, ka gurhana ka gaida shehinka, kar ka yadda ka gaida shehinka tsaye. Gurhana babu inda aka hana gurhani.
Gurhani ya halatta, ba inda manzon Allah ya hana gurhani, ba inda wani daga cikin sahabbai ya hana, ba inda wani malami na musulunci ko guda hana gurhani. Ya halatta a yi. A dibi Buhari shi na nan. Wata rana manzon Allah sallama an zo ana mai tambayoyi, kun san yawan tambaya, sai tambayar ta yi yawa, wani ya ce ya Rasulallahi aina abi, ya ce abuka fil janna. Wani ya taso aina abi, ya ce abuka fil janna. Sai dai wanga ya taso ce saluni saluni saluni. Sai Sayyidina Umar sai ga awa manzon Allah sallallahu alaihi ya husata, sai ya miƙe tsaye, sai ta gaban sa, sai ya gurwana, ya gurwana, ya ce ralitu billahi rabban, ralina billahi rabban, wa bil islam dinan, wa bi muhammadin rasulan, wa bil qur'an dalilan. Gaban manzon Allah. A tibi Buhari yana nan ciki. Don Allah bai ishe ka cewa gurhani ya halatta ba? Inda wallah bai halatta ba da manzo Allah ce mai tashi tashi Umar, ba gurhani. Ka ga shehin ka, ka zabura ka tashi tsaye, ya halatta, shari'a ta yarda da shi, nasi ya yarda da shi. Ka dibi hadisin Tabarani. Ina mawaƙin ganin manzon Allah Hassanu, in ana zaune majalisar manzon Allah, wata rana manzon Allah ya fito, shi na hitowa jama'a ta gaba ɗaya, sai manzon Allah ce ku zauna, ku zauna, ku zauna, ku zauna. A ran nan sai manzo Allah ya fito, ana tashi kowa sai ɗaya miƙe ya ce a ƙumu ilaika wal qiyamu ilaika farlun wa tarkul farli anna yantaqimu. Sai ya miƙe tsaye tashi ce ya Rasulullahi, za mu tashi don girmamawa gare ka, girmamawa gare ka kuma farilla na, bai yiwa mu bar abin da farilla. Daga ran nan manzo Allah iya to an tashi bai koma ka a tashi ba. To Allah bai ce mu hadisi sun hujja ba. Wallahi mu duk abin da aka yi na sukan mu muna da hujja, tebur da tebur abba a yi. Inda ana tebur da tebur, wallahi duk an ka zauna an ka ɗauko littattafai na gaskiya ba na ƙarya ba, ba rubuce-rubucen ƙarya ba na waɗanda ba su da salsala, wallahi mu za mu yi nasara, mu za mu yi nasara. Eh, wa yukadzibuna rasulahu, sannan suna ƙaryata manzon Allah. To waɗannan mutanen la'anahumullahu, Allah ya la'ace su fi duniya, na cikin duniya, wal akhirati, balai lahira. Allah ya nisanta su garaba sa lahira, abadahu ya nisanta su garaba sa ta duniya lahira, wa adlahu, sannan ya tattala musu azabun muhina, azaba ta walakanci. Allah ya kiyaye mu. Za a yi babu cewa walakanci, wa huwa nar, shi ne azaban wuta. Don babu walakanci ga mutum shi mutu ga aljanna ga wuta, yana da gidan wuta, yana da gidan aljanna. A ce gida ne na aljanna wani ya ribace, an haɗa mai gidan wuta biyu an bashi. Iyakar baƙin ciki kenan, iyakar walakanci kenan. Allah shi kiyaye mu. Wallazina yuzuna almu'minina. Lokaci yayi. To abin da muka yi daidai Allah shi ba mu lada.
Amin.
Abinda muka kuskure Allah shi yahe muna.
Amin.
Wallahi mu ba mu son muna namu kowa, ba mu son suka kowa, kowa muna zaune da shi lafiya. Amma duk abin da za mu haɗi, wallahi muna faɗin gaskiya. Duk abin da kuka ji mun faɗi, wallahi mun faɗi gaskiya, ba don suka wani ba ko don ainihin jawo ra'ayin wani ba. A mun faɗi faɗin gaskiya, kuma ita gaskiya ita an mai dawama ga kowane al'amari. Ƙarya ƙarya ta, amma a zuba zuwa a gani. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ubangiji Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu mallamanmu.
Amin.
Uwayenmu da mallamanmu da suka aza mu ga wannan tawarki, Allah ya saka musu da alheri.
Amin.
Allah muna roƙon ka yadda ka tara mu nan ga Allah ka tara mu da salama haka nan.
Amin.
Allah ka gwada mana mu wa junan mu barka.
Amin.
Allah muna roƙon ka uwayenmu da malamanmu suka aza mu ga wannan hanya, Allah ka saka musu da alheri.
Amin.
Allah muna roƙon ka wannan wata mai alfarma, duk alheri da aka samu ciki ne Allah ka ba mu shi. Duk sharrin da aka jin tsoro ne ciki ne, Allah muna roƙon ka Allah ka tsare mu gare shi.
Amin.
Allah muna roƙon ka don karimcin Annabi Muhammadu, yadda muka taro na Allah dukkan muna da bukatu na alheri. Allah muna roƙon ka Allah ka biya mu bukatun mu na alheri.
Amin.
Allah ka biya mu da bukatun mu na alheri duka.
Amin.
Duk kowane mu Allah ka san buƙata ta ɗai ɗai, ka san bukatun mu ɗai ɗai ɗai, ka san bukatun mu game, ka san bukatun mu da muka sani, ka san bukatun waɗanda muka sani. Allah duka biya mu gaba ɗai. Na alheri ka biya muna, na sharri ka juya ka mai suwa alheri ka biya muna don ƙadarin Alƙur'ani. Allah muna roƙonka wannan ƙasa tamu, ka san halin da muke ciki, ba mu da wata ƙasa sai ita, nan ka aje mu, nan rayuwar mu take. Ubangiji Allah, Fitinar ga ta auku cikin ƙasarmu ta rashin zama lafiya, da ta rashin tsaro, da ta rashin iya shugabanci, Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana maganinta. Allah ka yi mana maganinta. Allah ka kawo mana ƙarshenta. Allah babu abin da ya buwaye ka. Ubangiji Allah ka samu kamar waɗannan fitinun. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Yan uwanmu na wurare da dama, irin su Maiduguri, irin su Yobe, irin su ina, har ya kawo irin su Zamfara, irin su Sokoto, har ya shigo nan. Waɗannan matsaloli da a tare da mu, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka san sanadin waɗannan matsalolin, Allah ka yi mana maganin su. Waɗannan mutane da aka zargi da waɗannan abubuwa, Allah ka san ba su iya su tuɗai, ka san sai da goyon bayan wasu masu ƙarfi. Ubangiji Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kaskanta su. Allah muna roƙonka ka kunyata masu yi waɗannan abubuwan cikin ƙasar mu. Allah ka kure mu da bakan cikin mu. Shugabannin da ka jarabe mu da su, Allah ka ba mu zama lafiya da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka ƙara taimakon su. Marasa kirki kuma, Allah muna roƙonka, Allah ka shirye mu da su, ka kama hannuwansu, ka aza su ga abin da zai amfane su, shi amfani jama'a, don karanci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka, ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mu da su. Mutanen kirki cikin su, Allah ka ƙara shirya su. Marasa kirki kuma, Allah ka gyara mu da su. Ubangiji Allah ka tsare mu da zamanin mu, ka tsare mu zamanin su. Almajiran mu da ƴaƴan mu dukkan su, Allah ka musu albarka. Allah ka kiyaye mu da imanin mu. Allah ka kiyaye mu da addinin mu. Allah ka tsare mu da lafiyar mu. Allah ka tsare mu da mutuncin mu, don karamci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyar mu kuma Allah ka ƙara musu lafiya, don kadarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman Alƙur'ani mai tsarki. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda suka taimaka mana ga wannan aiki na alheri, Allah ka taimaka musu, Allah ka biya bukatunsu, Allah ka tsare su, Allah ka musu da suka so, don kadarin Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka, waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yara da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatunmu da nasu, bukatun na alheri da mu da su duka, Allah ka biya muna. Na sharri kuma Allah ka juya ka mai suwa alheri, ka biya muna, don kadarin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ba mu zama lahiya da abokan zaman mu. Allah ka ba mu zama lahiya da abokan zaman mu da cikin ƙasa. Allah ka ba mu zama lafiya da abokan zaman mu da hulɗa, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka, wannan halin da muke ciki Allah ka sani, Allah ka canzo mu da shi. Allah muna roƙonka ka yalwata muna yan kasuwanmu da ma'aikatanmu na masu aikin hannu da ma'aikatan daji. Allah duk kowa na nan zaune. Allah kowa na nan zaune babu abin yi. Allah kowa ka bashi abin yi. Allah kowa ka bashi abin yi. Allah kowa ka bashi abin yi, don girman Alƙur'ani mai tsarki. Allah ka sauƙa mana halin da muke ciki. Allah ka hore mana abin takalifi. Allah ka hore mana abin daudamawa, don karimci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah muna roƙonka, wannan zahid Allah ka yi mana magani ne. Allah ka yi mana magani ne. Allah ka yi mana magani ne. Allah ya sa zama mana alheri, domin girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman bayinka waɗanda idan ka dube su suka kwanta, don girman wanda saukar da Alƙur'ani, don girman wanda aka saukar mashi Annabi Muhammadu, don kadarin Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawam mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah muna roƙonka, malam Allah ya saka maka da alhairi, Allah shi ƙara taimakonka. Wannan bayani da kai mana shafiyan bayani cikakke, Allah shi ba mu fahimta, shi ba mu ikon aiki da abin da kuka faɗa muna. Allah ya taimake ka, shi raya gidanka, shi taimaki alalan naka. Duk abubuwan da kan roƙa muna Allah shi amshe su. Allah ka ba mu alherin duniya, ka ba mu alherin lahira, ka tsare mu da shirin duniya, ka tsare mu da shirin lahira. Allah ka sa kaburka mu zama wurare na rahama. Allah ka sa mu ta yi lahira lahiya cikin aminci. Kuma Allah shi haɗa mu da manyanmu. Allah shi haɗa mu da manyanmu. Allah shi haɗa mu da gausi hijabi kai mu ga Shehu Tijjani. Shehu Tijjani hijabi kai mu ga annabin rahama sallallahu alaihi wasallam. Dukan bukatun mu su biya. Allah ka biya bukatun baki ɗaya alhurma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
ربنا تقبل منا بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.